Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana. Mun tsaya daidai inda dafa kan shi yayi wanda ya fara juya saboda maganar da mama ta faɗa. Cike da mamaki yake nazarin maganganun da mamar ta faɗa cikin faɗan nata. Kenan Kairat ta faɗa mata ƙarya kenan? Lalle zan yi maganin wannan 'yar iskar yarinyar. Ba dai ta rage sai ta sani abin da ban yi niyya ba. Za mu haɗu ne wallahi, sai ta kwashi kashinta a hannu, a cewar Salim ɗin. Cike da bacin rai Salim ya dawo gida, tarbar shi Fauziya ta yi cikin fara'a wacce bata kai ciki ba, dan dauriya kawai take yi, ba ta so ta nuna wa Salim halin da take ciki. Ƙasan zuciyarta ko wani mugun kishi ne ke addabarta. A'a, ya naga kamar yanka ɓaci ango guda? Cikin farin ciki ya kamata a ganka. Haba ango, haba angon Kairat, bai kamata a ce na ganka haka ba. Gobe fa kamar yanzu. Wata uwar harara Salim ya watsa mata wacce ta sa ta jan bakinta ta yi gum. Wucewa ya yi ɗakin Fauziya, kai tsaye bedroom ya nufa, ya cire kayan shi, ya faɗa toilet ya sheƙa wanka. Ya fito ya zauna bakin gado yana shafa mai lokacin Fauziya ta shigo, jikinta a sanye kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Kallon Salim ya yi ya ce, "Ki shirya, an jima za mu je dinner." To yanzu kuma littafin zai ɗora. Sani yana da labarin dinner ɗin, shi ma ya so ya je don ya kashe kwarkwatar ido, sai dai bai san inda ake ba, saboda haka ya yanke shawarar kiran Fauziya ya tambaye ta. Wayar shi ya ɗauko daga aljihu, namba Fauziya ya kira ya tambaye ta inda ake dinner ɗin. Gaya mashi ta yi, ya ce mata zai je insha Allah, nan ita ma take gaya mashi ai za ta je. Fauziya za ta je dinner ɗin, aiko na ji daɗi, Sani ya faɗa yana murmushi kamar an ce zai haɗu da uwar shi ta ƙauye. Ko da yake ko da ita zai haɗu baya nuna wannan murnar, don da alama ya manta da ita. Liyafa Hotel nan ne wurin da aka shirya yin dinner ɗin, wurin ya tsaru sosai, ya matuƙar ƙawatuwa. Komai na wurin blue ne da golden. Mutane an cika makir, amarya ta daɗe da zuwa, zaune take kan kujera da aka tanada domin ita da angonta. Sanye take cikin wata arniyar doguwar riga fitted, rigar blue ce wacce ta sha ado da fararen flowers, sai fararen takalma a ƙafarta masu mugun tsini, hannunta riƙe da purse fara wacce ta sha adon duwatsu blue. Shin kuna hango min Kairat amaryar Salim? Kanta kuwa farin head ne. Zara na mujiya take tana duba ta inda Salim ɗin zai bullo, wasu hawaye suka fara cika mata ido. Wato ko Salim ba zai zo ba shi yasa ya ƙi yarda su haɗa taro? Ita dai ya watsa mata ƙasa a ido. Zan shiga gidan naka Salim, sai na yi maganin ka Salim, sai ka kwashi kashinka a hannu. To fa, Kairat, ke da Salim wa zai kwashi kashin nasa a hannu? Shi ya ce ke, ke kuma kin ce shi. Wallahi sai na gyara maka zama, duk wulaƙancin da ka min sai na rama, a cewar ita amaryar. Lokacin Sani ya shigo hall ɗin ya sha wata munafukar shadda ta ɗau guga kalar ruwan ƙasa, haka ma takalmansa. Hular shi ma ta yi kala da shaddar, sai ƙamshin turarensa ke tashi. Sani fa an faso gari, shi ma fa ya zama mutum. Kujerar gaba ya samu gab da amarya ya zauna. Kairat ya zuba mamaye idanun shi, gaskiya kyakkyawa ce. Me yasa Salim ko da yaushe yake zaɓa kyawawan mata? Wannan karan ma ya zaɓo wata mai zafi. Kai, ke ma fa ina yin ki mai kyau, ina yin ki sosai, amma fa ba son ki nake ba, ni duk soyayya ta na bar ma Anti Fauzi. Kallon Kairat yake baya ko kiftawa, hawaye ya gana bin kumatunta. To ita kuma wannan meye ya saka ta kuka? Yayi ma kanshi tambayar da bashi da amsar ta. Duka kallon mutane hall ɗin ya koma kan wasu taurari guda biyu, ko kuma in ce wata da Zara, wanda hasken su ya disa shi hasken fitilun da ke haske a hall ɗin. Salim sanye da shadda maroon color wacce ta sha aiki da baƙin zare, sai baƙar hula da ya ɗora a kan shi, takalman kafar shi baƙi ne, Fauziya kuma maroon ɗin lace ne ta sanya mai zanen flowers golden, ɗinkin riga da skirt wanda ya masifar yi mata kyau, kafar ta sanye da takalma golden, hair ɗin kanta ma golden ne. Kairat da ke zaune hawaye ya gama wanke mata fuska, hango su ta yi suna taku cikin ƙasaita, suna ta sakarwa junansu murmushi. Miƙewa ta yi tsaye tana bin su da kallo, zuciyarta na ƙuna. Sani ma miƙewa ya yi, ya zuba ma Salim da Fauziya mayin idanun shi. Wani irin kishi ne ya turnuƙe zuciyar shi. Sani ganin yadda Salim ke wani jan Fauziya, ita kuma ganin yadda idon mutane ya dawo kansu duk sai ta daburce. Santsin tiles ya ɗebe ta ta faɗi luwu za ta faɗi, da sauri Salim ya tarbo ta. Fuskar shi na kallon tata yana sakar mata wani irin tsadaddan murmushi. Cikin ƙunar rai Sani ya figi wata kwalbar lemu da ke kan teburin gaban shi ya nufi inda Salim yake. Da gudu ita ma Kairat ta nufi inda duka switch na wiring ɗin hall ɗin yake ta fisge wayoyin. Wani irin shock da tartsatsin wuta suka tashi.
Hall ɗin ya yi tsit, kowa ya duƙe lokacin da aka ji ƙarar fashewar kwalba tare da fasa wani irin ihu. Fauziya tunda ta gama sallar asuba bata koma bacci ba, kicin ta shiga ta ɗora ruwan zafi, ta saka Lipton da kayan ƙamshi, bayan ya tafasa ta tace ta zuba a flask, sannan ta ɗebo dankali yanda zai ishe su har da amarya, ta fere ta fasa kwai shi ma yanda zai isa. Bayan ta gama soya dankalin ta soya wainar kwai, sannan ta juye komai cikin kyawawan mazubi ta zuba su, sannan ta ajiye a gefe. Sai da ta gyara kicin ɗin, ta share, ta goge komai tsaf, ta fiddo kwanukan wanke-wanke, sannan ta shiga toilet ta sheƙa wanka, ta fito ta shafa mai, ta yi simple makeup. Wata doguwar riga atamfa ta saka ja mai kayan flowers baki, ba ƙaramin kyau kayan ya mata ba. Salim ko tun da ya dawo masallaci ya shiga ɗakinsa ya ɗan koma bacci na minti 30. Bacci minti 30 ya yi, ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka, ya shirya cikin milk ɗin shadda, ya yi matuƙar yin kyau sosai, sai ƙamshin daddaɗan turarensa ke tashi a jikinsa. Sallama Fauziya ta yi ta shiga ɗakin, amsa sallamar Salim ya yi cikin nutsuwa. Fauziya ta tako tana shirin zama kusa da shi. Saurin taro ta yayi ya zaunar da ita akan cinyarsa, ƙamshin turarenta ya ziyarci hancinsa. Ɗora kan shi yayi saman jikinta yayi labo kamar yaron da ya sha kuka aka rarrashe shi yayi shiru ya lafe, kamar yaron da yayi kuka aka rarrashe shi yayi shiru ya lafe a jikin uwarsa. Ita ma Fauziyan ƙamshin turarensa take shaƙa cike da jin daɗi, wani irin farin ciki ke ziyartar zuciyarta. Ganin yadda Salim ɗin ya nuna ya yi missing ɗinta tsakanin daren jiya zuwa yau da safe. Magana ta fara yi cikin wata irin sanyayyen murya, "Hubby, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau my wife," ya faɗa. "Hubby, dama zuwa na yi in ga idan kun shirya kai da amarya, ga breakfast can na haɗa mana." "Na shirya my soul. Ina za mu yi breakfast ɗin? Ɗakin ki ko?" "A'a hubby, kada mu yi rashin adalci mana. Ka riga ka san daga jiya har zuwa kwana 6 masu zuwa nan gaba duka ranar Kairat ne. Sai dai mu je ɗakin ta ko kuma mu zo nan ɗakin ka mu duka." "Ok to, ki kawo mana a nan, ina ga zai fi." Juyawa ta yi ta kalle shi ta sakar mashi wani irin ƙayataccen murmushi, shi ma murmushin ya yi mata, can ƙasa maƙoshi ya ce, "I have missed you." "Missed you too," ta faɗa, sannan ta zara hannunta daga nashi ta fita daga ɗakin. Daidai lokacin Sani ya shigo gidan da sallama, amsa sallamar Fauziya ta yi, "A Sani kai ne, ashe za ka zo? Ai na ɗauka kai ma ba za ka zo ba don na ga baka da lafiya, ya jikin naka?" "Da sauƙi anti, ai ba wani ciwo ba ne da yawa. Kin san kai da jini ko yaya aka taɓa shi." Yana magana yana satar kallonta don yau wani fitinannen kyau ta yi mashi. Kullum kyanta ƙara fitowa yake yi, kullum ganinta yake wata sabuwa a wurin shi. Allah sarki, Fauziya bata san tunanin da Sani ke iyakanta ba, ta gaban shi ta wuce. Nan ma binta yayi da kallo, a zuciyar shi ya ce, "Wow, ta haɗu, ta haɗu, gaskiya ina son ki Fauziya, kuma ina ga lokaci yayi da zan mallake ki, haƙuri na fa ya ƙare." Yana cikin wannan tunanin Fauziya ta zo ta wuce gaban shi ɗauke da turen da ta jero musu kayan breakfast a kai. Taku take cikin natsuwa, sautin takalmanta yana ba da kwas-kwas kan tiles ɗin tsakar gidan. Binta da kallo Sani yayi, wani irin abu yana tsikarar shi tun daga kan shi har zuwa babban ɗan yatsar shi. Tabbas ya san yana yi wa Fauziya san da babu wani mahaluki da ke mata kalar shi a duk faɗin duniya. Jiwa Fauziya ta yi ta kalli, wani irin mummunar faɗuwar gaba ta ji don kama shi da ta yana kallon ta. Kallo ma irin na maza mayun mata. Wani irin faɗuwar gaba ta ji don kaɗan ya hana ta ta saki tire ɗin kayan da ke hannunta. Dakewa ta ce, "Lafiya dai Sani? Wannan wani irin kallo ne kake min haka kamar yau ka fara gani na?" Kame kame ya fara don ya shagala da kallonta, bai san ta zo kusa da shi ba har ta kama shi yana kallonta. Don ya iya takun shi da tsawon shekarun da suka ɗauka tare, ba ta taɓa kama shi ko ɗaya daga cikin tana laifukan da yake aikatawa ba sai yau. Sosa ƙeya ya fara yi kamar tsohon munafuki. "A anti, ba fa ke nake kallo ba, wallahi ina wani tunani ne kaɗan. Ban ma san kin zo nan ba." "Ok, to ga kayan wanke-wanke can na fiddo, sai ka je ka fara ko." Tana faɗin haka ta yi gaba ta bar shi nan tsaye ya bi ta da kallo yana lashe busasshen leɓensa kamar wani tsohon maye. Ta gama jera komai na breakfast ɗin a ɗakin Salim kan kafet ɗin tsakiyar ɗakin. Saukowa Salim ya yi daga kan kujera ya zauna kan kafet ɗin ya ce, "Haɗa min nawa, sauri nake zan fita wurin aiki, kin ga na kusa makara," ya faɗa yana kallon kyakkyawan agogon da ke ɗaure a hannun shi. Murmushi Fauziya ta ce, "Amma ka san ba ni ce ke da haƙƙin haɗa maka ba, ko ka manta ba ni ɗaya ba ce gidan yanzu? Ya kamata ka je ka yi ma Kairat ɗin magana ta zo mu yi breakfast ɗin sai ta haɗa ma, tunda yanzu cikin aikin ta ne." Da kamar Salim ɗin ya ƙi zuwa kiran Kairat ɗin, amma sai ya tashi kawai ya nufi ɗakin Kairat ɗin don baya so Fauziya ta ɗauke shi mara adalci. Sani kuma tun shiga Fauziya ɗakin Salim wani munafikin kishi ke ɗawainiya da shi.
Ji yake da yana da hali da ya fiddo ta daga ɗakin Salim ɗin, amma hakan ba zai yiwu ba. Ci gaba da wanke-wanke, zuciyar shi na ƙuna. Da sallama Salim ya shiga ɗakin Kairat, shiru ya ji bata amsa ba. Kai tsaye ɗakin da ya san tana kwana ya nufa. Tura ƙyauren ɗakin ya yi shiga, kwance iske ta kan gado ta baje ta yi ɗaiɗai sai bacci take. Tsawaye bakin ƙofa yana kallon ta, zuciyar shi na raya mishi abubuwa daban-daban. Wani irin mugun haushin Kairat ya dira a zuciyarsa. Dan ganin yadda Kairat ke bacci ya san ko sallar asuba ba ta yi ba, gashi yanzu har ƙarfe 9 saura, ba ta da niyyar tashi. Wata irin zuciya ta kule shi, a harzuƙe ya isa inda take kwance. Ya ɗaga hannu iya ƙarfinsa ya raɗa mata wani mugun bugu. A firgice ta tashi zaune kan gadon ta fasa ƙara tana kiran "Wayyo Allah Hajiya." Ganin Salim gabanta fuska ba annuri ya sa ta yi saurin sa hannunta ta dafa bakinta ba tare da ta ƙarasa abin da za ta faɗi ba. Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na.